Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan na Ramadana, wata mai albarka, a wannan unguwar ta Kokorod. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1430, wanda ya daidai da 25 ga watan August, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2009. A karatun da muka kammala jiya, mun tsaya ne a aya ta 41, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake tunatar da mushrikan Maka dangane da wata aya wadda ya saukar, wadda ta isa ta kasance hujja ga kowane mutum na cewa Allah shi ya cancanta a bauta ma, sa'an nan yana da iko akan aikata duk abin da ya so ya aikata. Ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Muka yi bayani muka ce jirgin da ake nufi ana alfulkul mashhun shine jirgin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Har ma na karanta kalilan daga cikin tarihin Annabi Nuh har zuwa lokacin da aka hallakar da al'umma, aka tsirtar da shi, shi da jama'ar shi a cikin jirgi. To shine a aya ta gaba Allah madaukakin sarki yake cewa wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan mun halicci jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sa'annan wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, sai muka halittar ma mutane, wato muka ba su ilimi na technology, wanda da wannan ilimin ne suke ƙera kwatankwacin abin da aka tsirar da mutanen Annabi Nuhu da shi, wato jirgin ruwa. Gabanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba a taɓa samun jirgin ruwa a duniya ba, wannan technology ga baki ɗaya babu shi. Amma daga baya, bayan aikuwar Annabi Nuhu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙofa ta wannan technology ɗin, har ya kasance ka jefa dutse a cikin ruwa, dutsen ya nutse, amma ka ɗauki jirgi mai matuƙar girman gaske wanda a cikin shi akwai lodi mai yawa ka aza a cikin ruwa, bai nutse ba. Wanda malaman kimiyya suka ce jirgin yana gudana ne saman ruwa saboda wasu abubuwa guda biyu. Na farko, saboda abin da suke kira density, sa'annan na biyu saboda shape na wannan jirgin. Idan muka duba principle of flotation, za mu tabbatar da haka. To da wannan shape ɗin da density ɗin duka Allah ya sa sun fara aiki ne a cikin ruwa daga bakin lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ainihin kera jirgin shi. To daga wannan lokacin, wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, sai muka halatta musu abinda suke hawa cikin ruwa suna amfani da shi, wanda yake kwatankwaci tamka ga jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Malaman tafsiri suka ce ma'ana ana ma yarkabunahu, sai aka shafe ha'un saboda a daidai wannan wurin ne za a tsaya, sa'an nan gashi kuma sunan yayi tsawo, litulil ismi wa annahu ra'asu aya, cewa wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabunahu, muka halitta musu ma yarkabunahu, abinda suke hawan shi cikin ruwa suna zagayawa a duniya, su ɗauki lodi mai yawa daga ƙasa kaza su kai ƙasa kaza, min mislihi, wanda duka wannan yana daga kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu. Duka su yi kwaikwayo ne ga jirgi na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. A nan malaman tafsiri suka yi saɓani mai yawa. Imamu Mujahid, ɗaya daga cikin tabi'ai, da kuma Qatada, ɗaya daga cikin tabi'ai shi ma, har ma da Abdullahi ɗan Abbas, Ga wata ruwaya da aka samu daga gare shi, suna cewa abin da ake nufi da min mislihi, suka ce al-ibil khalaqaha lahum lirruku. Suka ce su shi dai wancan jirgin Allah madaukakin sarki ya riga ya halicce shi, ko kuma ya cusa ma Annabi Nuhu alaihi wassalatu wassalam technology na yin shi, ya riga ya halicce shi. To su kuma Laraba da ba su da gulbifa ko ba su da ruwa tare da su, sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu wani al'amari guda, ya halitta musu abin da yake kwatankwacin jirgin, wato shine raƙumi, wanda lokacin Annabi Nuhu da jirgin ne aka tseratar da mutane, da jirgin ne aka tseratar da dabbobi, aka yi lodi mai yawa, alfulkul mashfun. To a daidai wannan lokacin su kuma Larabawa suna hawan raƙumi su yi lodi. Sa'an nan idan an tashi yaƙi ma suka yi amfani da raƙumi, idan gudu za a yi a bar gari suka yi amfani da raƙumin don tsiratar da rayukansu. Don haka suka fassara da cewa min mislihi ɗin nan al'ibil khalaqaha lahum lirrukubi fil barri. Allah ya halitta musu raƙuma su yi hawan su a ainihin doron ƙasa, misli sufun, kwatankwacin misli sufun, kwatankwacin jiragen ruwa, almarkuba fil bahar, waɗanda ake hawa a cikin ainihin tekuna. Wal arabu tushbihu al-ibil bisufun. Larabawa suna kamanta raƙumi da jiragen ruwa, saboda jirgin ruwa lodi aka yi mishi mai yawa, shi ma raƙumi a doron ƙasa ana mishi lodi mai yawa. Don haka sai suka kasance suna kwatanta su. Ɓangaren malamai suka ce a'a, min mislihi al'ibil wadda wa kullu ma yurkabu. Suka ce raƙumi na aka halitta musu da wasu dabbobi kamar jakuna da makamantansu, wa kullu ma yarkabu, da duk abin da ake hawa. Kun ga abin ya game har da motoci a yanzu kenan ko? Ɓangaren malamai kuma suka ce a'a, wanda daga ciki akwai Abdullahi dan Abbas a ruwaya ta biyu, wadda ita ce mafi inganci daga gare shi, ya ce min misli, ya ce as-sufun, jirgin Annabi Nuhu ya wuce. To Allah bai dakatar da technology din ga Annabi Nuhu ɗaya ba, sai ya sanya wannan technology ya zarce. Yanzu gashi ana amfani da ilmoma na technology ana ƙera jiragen ruwa masu ban mamaki. Wani jirgin ruwa zai ɗauki kayayyakin da sai an zo da manyan motoci, an ɗauki satuttuka ana lodi, sa'an nan a kwashe abin da yake cike shi. Shine min mislihi din. Yace khalaqa lahum sufunan amsalaha yarkabuna fiha. Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ma mutane jiragen ruwa waɗanda suke kwatankwaci, sun yi kama da jirgi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda mutane suke hawa kuma su yi lodi a ciki. Ɓangaren malamai suka ce min mislihi ma yarkabun hiya sufun muttakhiza ba'da safinati Nuh. Wannan ra'ayin dai ya dace da ra'ayin Abdullahi dan Abbas, shine ra'ayin Dhahak. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu rahama. Sai kuma Imamul Qurtubi a tafsirin shi Aljami'u li Ahkamil Qur'an, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, ya zo da wata magana mai ban mamaki daga Imam Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda, cewa wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, ya ce an-nisa'u, domin asali wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun, mun ɗauki zuriyarsu a cikin wani jirgin ruwa wanda ake malodi. Menene jirgin ruwan? Yace butunu nisa, cikunan mata, a ciki aka ɗauki zuriya. Duk wanda zai haifuwa dole haifuwan nan ta kasance daga cikin cikin mace. Cikin mace kuma is an aquatic environment. An fahimci wannan? Don haka yana matsayin jirgin ruwa. Shine wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Mace ta ɗauki ciki, sai Allah maɗaukin sarki yasa ta haifi wata mace, wadda wannan macen ita ma za a sadu da ita ta haifi wata macen ko kuma namiji ko? Shine wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Muka halitta musu abin da suke hawa na daga kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai aya ta 43, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa inna sha nugriquhum fala sarika lahum.
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna sha, Haka ma idan muka so, lokacin da suke cikin jirgin ruwan, nugriqhum, sai mu nutsar da su. Lokacin da suke cikin jirgin ruwa suna tafiya, su sani ba ilimin kimiyya su kaɗai ba ne, akwai wani iko na Ubangiji a ciki. Domin ko idan mun so, tare da upthrust in, tare da density, tare da komai, kuma sai mu nutsar da su, jirgin ya halakar da su. A lokacin da jirgi yake halakar da su, fala sariha lahum, ai la mugisa lahum mimma hum fihi, babu wani wanda yake musu neman agaji ga abin da suke ciki. Suna can tsakiyar ruwa, jirgi ya nutse da su. Sa'annan duk wani communication kuma Allah ya yanke shi tsakaninsu da sauran mutane. Don haka ga su suna hargowa, amma ko babu wanda ke isar da saƙon wannan hargowar tasu zuwa ga al'umma. A hankali a hankali jirgi ya nutse da su, su mutu gabaki ɗaya. Jirage da dama sukan samu matsala a cikin ruwa, su nutse da dubban mutane ko kuma su nutse da kayayyaki na miliyoyin kuɗi. Babu wanda yake samun labari sai an ɗauki lokaci mai tsawo bayan dukkanin mai aukuwa ta auku. Shine fala sariha lahum ay fihi, babu wanda yake neman musu agaji, yake shela na aka musu agaji. Walahum yunqadhun, kuma ba a iya tsamo su mimma asabahum, daga abin da ya same su. Za su hallaka ne a cikin ruwan gabaki ɗaya. A wata ayar kuma Allah Maɗaukakin sarki nuna yake yi lalle fasadi, barna ta bayyanu a doron ƙasa tabbas. Haka ma barnan da fasadi sun bayyanu kuma a cikin ruwa. To mutane su sani Allah Maɗaukakin sarki ba rafkananne ba ne, ya gansu suna aikata ɓarnar da suke aikatawa, kuma yana da ikon ya aikata komai da su. Da ya so a cikin ruwa sai ya nutsar da su, idan ya so kuma a doron ƙasa da suke ɓanna kuma akwai hanyoyin halaka su masu yawa. Mutum zai shiga jirgin sama sai Allah Maɗaukakin sarki ya halaka shi a ciki. Mutum yakan hau mota sai Allah Maɗaukakin sarki ya halaka shi saman motan. Mutum yakan hau mashin, wani ma yana zaune a bakin ƙofan gidan shi motan ke shekuwa da gudu ta take shi. An saba wannan, ko ba ko sai ta wannan hanyar ba ma, akwai hanyoyi da dama da Allah Maɗaukakin sarki ke iya amfani da su ya halakar da mutum. Domin ko an saba a waye gari a yi fira da mutum, firan dare, 11 dare ko 12 an shige. Ko da gari ka wayewa abokan firan shi ba mamaki sun yi alƙawalin za su je wani wuri da safe, sai a wayi gari a ba su labarin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Wallahi akwai mutumin da ya rako abokin shi ya ce tsaya mu shiga, in shiga gida in fito. Ya shiga gida yana tsaye bakin ƙofa ya fito, sai ya ga an fito ana batun ina za a je a samu likafani. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki na da hanyoyi waɗanda ba su da iyaka na halakar da bawa. Bawa bai da wata dubara da zai yi ta saba ma Allah. Idan ma kaga kana saba ma Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale ka, kullum kasuwancinka sai daɗa samun riba kake yi. Kana saba ma Allah, kwangilanka sai ƙara riba take, kasuwanci ya ƙara riba, kuma ka samu promotion a wajen aiki, menene da menene. Shi kuma wancan yana tabautan Allah, kuma kullum sallah yake, yana azumi, ga ayyukan ibada nan, karatun Qur'ani, sadaka, menene, amma kuma kullum sai matsala yake samu a cikin kasuwanci. Sai ka fara tunanin kai, lalle Allah na suna, tunda na saba mishi ɗaya, na saba mishi biyu, na saba mishi uku, na saba mishi huɗu, kuma ya ƙyale ni. To shine Allah madaukakin sarki ce ba son ka ba ne yake yi, wata rahama ce wadda ya alƙawali zai baiwa mumini kuma zai baiwa kafiri a duniya. Amma akwai wani keɓaɓɓen jinƙai da ke gare shi a yinin kiyama wanda ya keɓe shi ne ga muminai. Shine yake cewa illa rahmatan minna.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allah madaukakin sarki ya ce ba mu ƙi halakar da su ba, muka bar su suka ci gaba da tafiya cikin ruwan, muka bar su suka ci gaba da shiga motoci suna zagayawa a faɗin duniya, suna shiga jiragen sama suna zuwa ƙasashe daban-daban, alhali suna saba ma Allah, alhali suna fitinar bayan Allah a doron ƙasa. To ba mu ƙyale su ba illa rahmatan minna, face wata rahama ta daga gare mu, Rahamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawalin za ta shafi musulmi kuma za ta shafi kafiri. Hasali ma jin daɗin duniya, wannan rahama ta duniya, ko kuma ce jin daɗin duniya, waɗanda za su fi ribautuwa da shi a nan duniya su ne kafirai. Wallahi akwai ayoyi da dama a cikin Ƙur'ani, kuma akwai hadisai masu yawa masu nuna cewa kafirai su za su fi samun rabo a nan duniya. Domin ku Allah Maɗaukakin Sarki cewa yake falan ma nasu ma zikiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce falan ma nasu ma zikiru bihi, a sa'ilin da suka manta da wa'azin da aka yi musu, ɓangaren su suka ɗauki kisan kai shine sana'arsu, ɓangare kuma aikin zina ne kawai, ɓangare ma har maza suke biya, ɓangare kuma lesbians ne, ɓangare menene, haka dai suka yi ta aikata ayyuka na sabo. To maimakin mu tankwashe musu arzikinsu na duniya su gane kuskurensu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗa musu ƙofofin komai, suka riƙa ganin arziki sai daɗa kwaɗaɗuwa yake gare su. Idan suka sa naira sai ta zama dubu, idan suka sa dubu ta zama miliyan. Ga bayan Allah kuma sai wahala suke yi. Wannan ya yi sallah, ya yi azumi, ya je makaranta, ya yi karatun ƙur'ani, ya yi amru bil ma'arufi, ya yi annahyu anil munkar, amma kuma gashi matsaloli sai daɗa ƙaruwa suke gare shi. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu. Madaukakin sarki ya ce har sai da suka yi farin ciki da abin da aka ba su, suka ga duniya ta shimfiɗu gare su, yanzu babu wanda yake da ƙarfin ya ja da su. Akhaznahum bagatatan fa izahum mublisun, sai muka kan musu kwatsam sai ga su suna waɗanda ake ƙurewa. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi kada ka ga azzalumi yana samun jin daɗin duniya kai gure a ce inda kai ne shi. Wallahi yawa yawan waɗanda suke samun jin daɗi a duniya, da yawa daga cikinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba su da rabo a kiyama. Ya ce da yawa ne za ka ga mace wadda take sanye da sutura mai kyau a nan duniya, amma kuma a kiyama tana cikin talakawan talakawa. Har ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yumli lizalimi hatta iza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana yin talala mai kamar saki daga nesa ga azzalumi, har idan ya kama shi to bai kucce mishi. A duk lokacin da Allah ya kama shi to wallahi bai kuccewa. Za a gane shi kwatsam a cikin kabarin shi mublisun, suna waɗanda ake kurewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, idan bawa ya mutu aka ɗauke shi aka kai shi makabarta, lokacin da aka rufe shi, ana rufe shi Allah Maɗaukakin Sarki zai mai mishi da ruhin shi. Yana jin takin takalman mutanen da ke komawa. Yana kwance a cikin kabari, ya tsinci kanshi a cikin sabuwar rayuwa. Yana tunanin ko me yake faruwa, anya ko wannan rayuwar akwai tsira? Kwatsam sai ga an buɗe kabarin, da can ne sai riƙa hango su mutane suna zuwa guda biyu. Idan ba mutumin kirki ba ne zai gansu suna daɗa zuruwa kuma suna daɗa baki, suna izuwa gare shi. Zai same su malaka ne aswadani azraqan, mala'iku ne guda biyu masu tsananin baki, duniya babu abin da ya bakin su. Azraqani, sa'an nan masu tsananin jajayen ido, duniya babu abin da ya jan idonsu. Za su zo su yi mishi tambaya, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Kuma babu wanda yake samun damar karɓa wannan tambayar sai fa wanda ya bi Ubangiji. Idan bai bi Ubangiji ba, ba zai iya karɓa tambayar ba. Sa'an nan na biyu su tambaye shi, wa ma dinuka, menene addininka? Idan a rayuwar duniya ya ɓata lokacin shi ko kuma ya amfani da mafi yawan lokacin shi ne wajen aikin Allah, shikenan sai ya samu tsira, sai ya karɓa ya ce diniyar Islam. Idan kuma bai bi addinin Musulunci ba fa, Yana cikin allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, sun ɓata lokacinsu, sun ɓata ƙoƙarinsu wajen rayuwar duniya. To wannan kuma a lokacin sai tashi hankali ya karu, sai ce la adari, wallahi ban san addini na ba. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan su tambaye shi wa ma sha'anu lazibu isa fikum, menene sha'anin manzon nan da aka aiko a cikin ku? Ka bi wannan manzon, kana bisa sunnar shi ko kuma kana faɗa da sunnar shi ne? Wallahi duk mai faɗa da sunnar annabi a wannan lokacin ne zai nadamar da bai taɓa yi ba. Wallahi babu bala'i a duniya kamar ka waye gari kana faɗa da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar da babu abin da bai santa ba. Babu wata dabba kamar yadda annabi ke faɗi ko wata halitta a doron ƙasa face ta san shi manzon Allah ne. Kuma na ba mu kissa raƙumin da ya yi faɗa da iyayen gidan shi, ya ga yau shari'a ta kama shi da shi da iyayen gidan shi, ina ya yi a mishi shari'a? Ya duba gabas da yamma, ya tabbatar da babu inda ake mishi shari'ar gaskiya kamar koto annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ya zo ya faɗi gaba annabi yana kuka. Annabi ya fassara abin da yake faɗi na tashfi indahum wasta'amiluni hatta kabirtu indahum thumma aradu an yanharuni. Raƙumi ya kawo ƙara iyayen gidan shi cewa yana da ƙurciyan shi, ya yi ta haife haife. Raƙuma ce ta yi ta haifuwa lokacin ƙurciyanta, sannan suna aza mata kaya, suna sa ta ayyuka daban-daban, har gashi yanzu ta tsufa kuma so suke su yanka ta. Tana nuna ma annabi ai mata partiality kenan, domin dai bata ji daɗin rayuwar duniya ba. To idan raƙuma ta san annabi Muhammad shine mai yanki shari'a, to ya gare ka ɗan adam? Kai da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala kad karramna bani adama, tabbas haƙiƙa mun darajata ɗan adam. To kai ɗan adam ya gare ka raƙumi da yake wawa ko a cikin dabbobi ya san girman annabi Muhammad. Imamul Muhaddithina Abu Abdullahi wato Imamul Bukhari ya zo da hadisi a sahihi nashi. Wani balaraben daji yana cikin daji yana kiyon dabbobin shi, sai wata kura ta rugo da gudu ta kama ɗan akuya ta sheƙa. Tana sheƙa wannan balaraben da yake ƙaƙƙarfa ne sai bi kuran da gudu, ya kamo ta ya makure ta ya ɗebe ɗan akuyan shi, ya juyo zai mayar da ɗan akuyan a cikin awakin shi, sai kuran ta kama hararar shi. Ya duba ce kura ce ke hararar mutum kuma? Abin ya bashi mamaki. Ya ƙara duba sai ta ce me kake kallo na? Me kake kallo gare ni? Yanzu kai zai maka daɗi ka anshe mini arzikin da Allah ya bani? A can da sadda ba ku kiwon waɗannan dabbobin, sadda ɗan adam bai kiwon su, wa yake kare su daga gare ni? Balarabe abin ya bashi mamaki yana taɓi, abin mamaki ya samu. Sai kura ta murmushi ta ce ai ba wannan ne abin mamaki ba, dan na yi magana ni matsayina na kura ba shi ne abin mamaki ba. Ta ce kai akwai wani abin mamaki, wani annabi yana can cikin itacen dabino yana karantar da mutane, ya karantar da su ilimin jiya, ya karantar da su ilimin yau da ma ilimin da za a samu gobe. Don haka wannan balarabin sai ya watsar da awakin ya sheƙa garin Madina ya samu annabi, ya musulunta ga hannun annabi ko musuluncin shi yayi kyau. To kun ga duk da kura ta san matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, to mala'ikun za su tambaye ka kai da ka ɓata lokacinka a rayuwar duniya cewa menene al'amarin annabi Muhammad gare ka, ka yi imani da shi, da kai imani da shi kuma kana bisa tafarkin shi, ko kuma ka zaɓo makanka wani tafarki wanda kake ganin ya zarce nashi? Wallahi za ka yi ma mala'ikun bayani. Sannan su tambayi ka tambaya ta ƙarshe, wa ma ilmuka, menene iliminka? Idan ka karanci Ƙur'ani sai ka ba su amsa, ilimina shine littafin Allah, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ku ba kai karatun addini ba fa, rayuwarka ga baki ɗaya tun tashinka da ƙurciyanka har tsufa ya kama kuma ga mutuwa ta zo baka karanci komai na addini ba. Idan ɗan kasuwa ne kai, ilimin kasuwanci ne ya sha maka kai. Idan ɗan boko ne fa, ilimin boko ya sha maka kai, baka damu ba, kai kana cikin 'yan boko aƙida waɗanda sun riƙi boko sun yadda addini.
Makin ka zamo cikin waɗanda sun yi bokon kuma sun yi addini, kuma suna fatar su taimaki addinin Allah da bokon nasu. To ya tsawon hasara sai ka kasance cikin waɗanda su boko kawai ya sha musu kai, ko kuma ka kasance cikin waɗanda kasuwanci kawai ya sha musu kai, ko wanda noma kawai ya sha mishi kai. To a lokacin idan an tambaye ka wa ma ilmuka, za ka ba su amsa. Don haka duk tsawon ran da kaga kai a duniya, matsawar dai ba a addinin Allah ba ne, wallahi ta lalace. To shi ko bawa idan ya riƙa addinin Allah fa, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin shi kuma jarabta shi zai yi, ba zai ƙyale shi ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullahi. Wallahi sai an jarabce ka. Kuma ma har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Mafi tsananin bala'i waɗanda Allah ke jefo ma jarabawa ta bala'i a duniya su ne annabawa. Summa al-amsal fal amsal. Sa'an nan gwargwadon imaninka, gwargwadon irin jarabawa da za a sako maka. Don shi ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a iya rayuwarsu ga baki ɗaya, idan ka bi tarihinsu ɗai-ɗai-ɗai, za ka ji wallahi farko jarabawa kuma ƙarshe jarabawan. To sai dai bayan jarabawan kuma ga baki ɗaya yanzu suna cikin kaburburan su radiyallahu anhu. Amma ina amfanin baɗi barai, ka ji daɗi a duniya, wadda jin daɗin na duniya ɗan ƙalilan ne, ka mutu ka ji ka samu Allah a cikin fushi. Ina jin daɗi yake wannan? Ina ci gaba ko kuma ina riba a nan? Idan ka dibi tarihin magabatanmu, wallahi za ka samu irin wannan. Zan taƙaita muna ƙisar wani malami daga cikin manyan malamai, domin akwai ƙisar tun cikin annabawa, akwai irin ta cikin sahabbai, akwai irin ta cikin tabi'ai. To wannan tabi'in ne, wannan yana ɗaya daga cikin tabi'ai. Kuma baban shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Don haka a gefen uban shi matsayin ɗan ɗan asharatul mubashshara ne, sahabin da ai mishi alƙawalin shiga aljanna tun a nan duniya. Sa'an nan a gefen uwar shi kuma kakan shi shine Abubakar As-Siddiqul Akbar. Don haka a kowane gefe yana da nasaba mai kyau. Idan kuma ka ɗauki yadda ya gudanar da rayuwar shi, za ka tarar da cewa akwai abin koyi mai yawa ciki. Matar shi da ya aura jikanya Umar bin Khattabi ce. Don haka ɗan ɗan Zubairu ɗan Awwam, jikan Abubakar As-Siddiqul Akbar, surukin Umar Al-Faruq, la haula wala quwwata illa billah. Wannan ana kiran shi Urwatu ibn Zubair. Wannan Urwa, abin ban mamaki mai girma ya faru gare shi. A rayuwar shi yana da 'ya'ya guda huɗu waɗanda yana matuƙar son waɗannan 'ya'yan. Duniya babu abin da yake so na daga abubuwan jin daɗi tamkar waɗannan 'ya'yan. To amma abin mamaki kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci shi ƙarƙashin 'ya'yan. Wata rana sai aka gayyaci shi a wata ƙasa domin isar da saƙon Allah. Ya ɗaga daga ƙasar da yake ya je wannan ƙasar. Ya je ƙasar, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙaddara. Ɗan ɗan shi na cikin dawaki yana yawo, wanda shi ne ɗan auta kuma shi ya fi so. Sai doki daga cikin dawakin ya kama kanshi ya taune. Ya yi hajujuwa da shi ya jefa shi, dawaki suka tattake shi suka yi ratsartsar da naman shi. Ya subhanallah. Aka gwada mishi gawar ɗan, bai ji daɗi ba, amma kuma ya san Allah ya bashi kuma Allah ya karɓe mishi. Ya ce, ya Allah, ka bani huɗu ka karɓe guda, don haka babu abin da zan ce maka illa in ce alhamdulillah. Ya ɗauki ɗanɗan ya je da shi makabarta, da kanshi ya gina kabari kuma da kanshi ya riƙa ɗanɗan aka sanya shi cikin kabari. A hanyar shi ta dawowa gida daga makabarta kuma sai ji kamar ƙafar shi tana ciwo. Ko da ya koma gida sai ga wani ƙurji ne ya fito mishi.
Wannan ƙurjin ya ci gaba da girma, ya ci gaba da girma, ya ci gaba da girma, har ya mamaye kafan shi, tun daga ƙasan kafan shi har ya kawo ga gwiwa. Khalifa ya sa aka kira likitocin wannan lokacin. Kowane likita ya zo duba, sai ya rubuta result ya ba su ga khalifa. Aka tara result na likitocin ƙasar gabaki ɗaya, duka abin da suka ce babu magani ga wannan, sai an yanke kafan. Khalifa ya ce kafar irin wannan malami bai kamata a ce an yanke ta ba, ko nawa ne a faɗi, in dai daular musulunci na da wannan kuɗin za a yi. Kun ji gwamnatin da musulunci da malamai yake suke da kima a gurinta. Ko nawa ne a faɗi za su biya. La haula wala quwwata illa billah. Wannan al'amarin yasa likitocin dai suka koma suka yi nazari. Daga ƙarshe dai suka ce wallahi babu magani. Sun buga duk iyakacin yadda suke iyawa, sun gano wannan ciwon ya ci, babu magani sai a yanke kafan, kuma a gaggauta yanke kafan domin ciwon zai ci gaba da ɗagawa yi sama zuwa ga kunkurun shi. Wannan yasa aka zaɓi mafi ƙwarewa daga cikin likitocin ya zo garin yanke kafan. A lokacin ba su da kayayyakin da muke da su yanzu, ba su da waɗannan anesthesias da muke da su, ba su da su. In a yanzu ne sai a sanya maka magani ko? To a lokacin giya ake baiwa mutum ya sha mai tsananin yawa ko mai kauri, sai hankalin shi ya bugu, a sa ƙatti su riƙe shi har a yanka, bai masa abin da ake yi ba. Sai aka zo mishi da ƙwaryan giya. Ya ce menene wannan? Aka ce giya ce domin ka sha don ta kashe maka raɗaɗi. Ya ce ya subhanallah. Ya ce yanzu a kan ƙafata in sha giya in saba ma Allah? Ya ce wallahi ba zan yadda ba. Ya ce ba zan taɓa saba ma Allah in dai akan wannan ƙafan ba. Aka ce ka sha mana, magani ne. Ya ce wallahi ba zan sha ba, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya ce giya haram ce, to ba zan sha ba. Khalifa ya taso ya ce ya kai akar makalla, ka yi haƙuri ka sha mana, akwai rahusa. Ya ce wallahi ba zan ɗauki wannan rahusan ba, ba zan iya dore ma ina kwankwaɗon giya da bakina ba har abada. Ya ce baki mai karatun ƙur'ani ba zai iya daurewa ya sha giya ba. Wannan yasa dole aka ƙyale shi. Aka ce to a samu ƙatti su riƙe shi, saboda idan aka sa zarto ana yankan ƙafan, zafin wannan yankan zai iya sa ya aikata komai. Don haka samu ƙatti su riƙe shi. Yana tsaye sai ga ƙatti sun kewaye shi. Ya ce lafiya? Aka ce za su riƙe ka ne. Ya ce ko ba ni da buƙatan su riƙe ni. Ya ce don me kuka sa su riƙe ni? Aka ce don masu ƙarfi ne waɗanda ba za ka iya kucewa ba. Ya ce to sun yi ƙarfin Allah. Ya ce to akwai azkar waɗanda annabi ya karantar waɗanda sun fi kowa ƙarfi a duniya, su za su riƙe ni. Don haka aka fara yankan ƙafan. Ana yankan ƙafan, subhanallah wallahu akbar walhamdulillah yake faɗi. Ana yankan ƙafan har sai da aka yanke ƙafan. To su a lokacin saboda a tsayar da jini kuma dole sai an dafa mai, sa'an nan a tsoma ƙafan a ciki. Aka tsoma ƙafan shi a cikin soyayyen mai, a lokacin sai ya faɗi ya suma. Bai farko ba sai da kwana ɗaya yana kwance somammi. Lokacin da ya farko, yana farkowa sai ce subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace me nake gani? Yace na dai san ba a ran da aka yanke mini kafa ba ne, jikina ya gwada mini cewa lalle na ɗauki wani lokaci a nan, kuma wannan lokacin ba zai kasa kwana ɗaya ba. Yace ya kai cuna ya bakin ciki na. Ana dubin yana bakin cikin kafan ne, ashe bai koda mu da kafan ba. Yace na yi bakin ciki, bakin ciki na in yi yini ɗai ban karanta alkur'ani ba ina so mami. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Urwa ya ci gaba da zama a nan ƙasar yana cikin wannan matsalar. Ya ce ya Allah, ka bani ‘ya'ya huɗu, ka amshi guda, ka bar mini uku. Sa'annan ka bani hannuwa biyu, ƙafafuwa biyu, huɗu kenan. Sa'annan kuma ka amshi guda, ka bar mini uku. Don haka Allah na gode maka. Da za ka ƙara amshi wani daga cikinsu kuma da zan daɗa gode maka bisa ga godiyar da nake maka a can da.
To yana a cikin haka, wata rana sai ga wani bawan Allah ya zo a lokacin. Bawan Allah ya zo, al'umma shi sun zo tare da shi. Shine aka ba su labari, ai ga Urwa nan, ga irin jarabawan da Allah ya mishi. Sai wannan bawan Allah ya ce, wallahi kaɗan ce aka yi mishi, azarci tashi linkin ba ninkin. Me aka yi maka? Aka tambayi shi. Ya ce, wallahi yanda kuke gani na a haka, a da can duk al'umma ta gabaki ɗaya babu wanda ya kuɗi na. Kusan dukkanin al'ummata sun dogara ga dukiyata ne. Saboda yawan dukiyata, raƙumma, shanu, menene, na kwashe nawa nawa na koma daji, saboda ba ni iya zama cikin mutane, dabbobin suna damunsu, ga kuma matsalan wahalan kiyo. Ya subhanallah. Ya ce wata rana na fita daji in dawo, ko da na dawo sai na tarar da gabaki ɗaya inda dukiyata take ya cika da ruwa. Dukiyan gabaki ɗaya ta halaka, ‘ya'yana gabaki ɗaya sun halaka, matana sun halaka, iyayena sun mutu a cikin ruwan, kowa komai ya mutu. Dukiyata ta ƙare daga raƙumi ƙwara ɗaya sai wani ɗan jinjirin yaro. Ya ce na ce to wannan an ban mini shine in ji daɗi ko kuma in yi takalihi? Ya ce idan na dube shi dai nakan ji daɗi, sa'an nan kuma idan aikace-aikacen shi suka tashi babu ko da mace guda tare da ni, to kuma sai takalihin shi ya wahalar da ni. Amma a ƙarƙashin haka ya ce na ci gaba da riƙonsu. Ya ce wata rana na aje yaro sai na ji kukan shi, ina sheƙuwa sai na ga kura ta kan mishi ta sheƙa da shi. Na bi kuran, na yi ƙoƙarin in ƙwato yaron. Ya ce ina ji ina gani da raina da lafiya ta kuran ta gudu da shi. Ya ce sai na jiyo cikin baƙin ciki da damuwa, na kusanto in kawo inda raƙumina yake, shi kuma raƙumin mahaukaci ne. Sai ya kuce, sai ya ɗaga ƙafar shi sama, sai ya buga mini ita ga ido, sai na makabci. Ya ce yanzu kaga ban da kowa, ban da komai a duniya, kuma gane makaho. La haula wala quwwata illa billah. To shi ka Allah madaukakin sarki cewa ya allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce magani. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya ce ba mu ƙyale su ba suka ci gaba da saba ma Allah a doron ƙasa suna abin da suka ga dama, illa rahmatan minna, face wata rahama ta daggare mu, wa mata'an ilahin, da kuma jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Za mu ciyar da su daɗi ne ila hinin, zuwa wani lokaci. Malamai suka ce ilal mauti, ai har su mutu. Wasu za a yi masa talalan daɗin ba zai gushi ba har su mutu. Wannan maganar Imam Qatada ya faɗi ta, ɗaya daga cikin tabi'ai. Wasu malamai suka ce kila suka ce ilal kiyama, za a yi tauma kafirai da kuma azzalumai talala a bar su su ta jin daɗi har zuwa tashin kiyama. Wakila ila waqtin ma'lum, aka ce a'a, har dai zuwa wani lokaci wanda yake sananne a wurin Allah. To haka Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da yi da su. Daga ƙarshe idan Allah Maɗaukakin sarki ya kama su, to lam yuflithu, ba su kucce mishi har abada. Da yake yau mun fara karatun makare, an nuna mini kuma lokaci yayi. Insha Allahu ta'ala gobe za mu fara shi a cikin lokaci kamar yadda muka saba. Sai a gafarce mu, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Alhamdulillah, yau kuma nan za mu dakata sai zuwa gobe, da fatar Allah shi ba mu ikon aiki da abin da malam ya karanta mana, kuskuren kuma Allah shi yafe mana. Wannan tambayar ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Malam, da Allah ina son a yi min cikakken bayani akan farin magi, don cewa wasu har yanzu ba su yarda da cewa da alade aka yinsa ba. Wasu za su ce ana yi bincike an gano ƙarya ne, wasu suka ce ake yi akwai wani kamfani. Bayan haka akwai wani biskuit mai hoton 'yan yarinya, wani veterinary doctor ya yi min bayanin cewa cikin ingredient ɗinsa akwai E322, E325 da sauransu, wanda ya ce akwai sinadarin sassan alade. Bugu da ƙari, na ji a kafafen watsa labarai cewa ƙasashen Turawa suna fama da wani ciwo wanda aka sama ta hanyar cin nama alade.
To malam, don Allah menene gaskiyar magana akan wannan? Kuma ina roƙon don Allah malam ya duba min wannan takardar da yake ya bayanin cewa ya dawo ya taho ne daga Sifa don ɗaya wannan takardar to kuma.
Masha Allah. Game da matsalar da ta shafi irin wannan magin, an yi irin wannan tambayar a farkon wannan watan. Na san tana daga cikin matsalolin da suka dami al'umma a wannan lokacin saboda irin maganganun da ake yadawa. To a bisa gaskiya mafi kyawun wurin da ya kamata a kai waɗannan maganganun shine wajen malaman lafiya waɗanda za su iya ɗaukar shi su bincika su gane da me aka yi shi, ko kuma a kai ma hukumomi kamar irin na NAFDAC idan akwai musulmi ciki waɗanda za su je su yi bincike su gane abubuwan da aka yin su da shi. Ni dai a iya abin da na sani, akwai sinadaran da ake haɗa magi da su waɗanda ba su shafi wani ɓangare na jikin alade ba. Sai dai a cikin magi da yawa daga cikinsu akan samu wani sinadari da ake kira sodium monoglutamate ko? Wannan sinadarin malaman kimiyya ko malaman lafiya sun yi ta aune-aune, sun ce duk magin da yake da shi to yana da matsala ga lafiya. Yakan kawo wasu rashin lafiyoyi kamar ciwon kai da makamantansu wanda suke kira Chinese restaurant syndrome, shine sunan wannan rashin lafiyan. Sa'an nan bugu da ƙari yakan kawo matsala ga ƙwaƙwalwa, rashin hadda da kuma rashin ƙoƙari. Wanda ke amfani da waɗannan magi ɗin zai samu matsalan rashin ƙwaƙwalwa, intelligence na shi ya zamanto ya yi ƙasa. An fahimci wannan? A bisa wannan ne hukumar America tun 1979 suka haramta a yi amfani da irin wannan magin gabaki ɗaya. Kuma na san mu muna shan iri ne tabbas. To ko da kai babba za ka sha, kai dai ka riga ka naka karatu kila tunda wani ya kai walade na ko? To amma yaranka dai a samu musu magi wanda bai da wannan sinadarin. Ga takardan kowane magi ana rubuta sinadarin da aka yi shi da shi. Da ka duba za ka gansu, ina ganin su ne kaina waɗanda an rubuta musu akwai wannan sinadarin ciki, kuma suna na ana amfani da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma game da maganar biskit, ni kaina nikan ji irin waɗannan raɗe-raɗin. To ba a amfani da abin da yake bai tabbatu ba. Idan dai wannan veterinary doctor ya tabbatar maka, ka yarda da ilimin shi, ka aminta da kuma amincin shi cewa ba tallace yake ma wani kamfani ba, domin akan samu irin wannan matsalar. Wani kamfani yana son nashi product ya fito ya samu kasuwa, to ba su yarda da cewa Allah shi ke kawo kasuwa ba, sai sun biyo ta hanya sun lalata na wani sa'an nan su gyara nasu. To wannan kuskure ne. To idan dai ka yarda da shi, sai ka daina amfani da biskit din, kuma a je a samu irin waɗannan malaman na lafiya su ci gaba da bincike su gano. Idan an gano yana da waɗannan sinadaran na aladai, sai a yi ma mutane sanarwa su bari, domin nama alade haramun ne ga musulunci. Haka ma duk wani ɓangare na jikin alade haramun ne. Cewa nama alade kuma yana kawo rashin lafiya ba ko guda ba. Shekaran jiya a cikin karatunmu na farkon wannan watan, ba don da ƙarancin lokaci ba, da na kawo muna irin rashin lafiyoyin da nama alade yake kawowa. An fahimci wannan? Babu naman da musulunci ya haramta a yi amfani da shi face sai ka tarar da cewa akwai wata illa cikin wannan naman. Mu alhamdulillahi a Sokoto ba mu da alade ko? Amma cikin abubuwan da musulunci ya haramta, abin da muke fama da shi su ne karnuka. Duk da yake ba yanka muke muna ci ba, amma dai musulunci ya ce wanda ya aje kare a gidan shi, kullun safe sai an yanki wani irin babban yanki na ladashi an watsar da ita. Kullum sai yana hasarar wani irin katon yanki na ladate. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura. Gidan da adda surori da aka zana a ciki ko kuma kare, to mala'ikin rahama ba ya shiga a cikin wannan gidan. Ya subhanallah. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye, tare da cewa karnan su ma kansu suna da nasu lahani. Kare inda yake zaunawa ya yi ya kwanta, idan yara suka taɓa wannan wurin, suka taɓa wannan ƙasar, dama yara ba su cika kulawa da wanke hannunsu yayin ci abinci ba ko? Sannan da yawa akan wanke da ruwa kuma abin bai fita ba, dole sai an sa irin su Dettol ko makamantansu.
To ya wanke hannun shi bai wanku ba, ya ci abinci. Akwai wata tsutsa wadda ake samu, wadda wannan tsutsan za ta rayu a cikin ciki, ta ƙyanƙyashe a ciki, ta zame mishi bala'i. Wannan tsutsan suna kiranta Echinococcus granulosus. Ciwo ne, ko kuma mu kiri ciwon hydatid disease. To kun ga duka kare ke kawo wannan. Miyan kare ma akwai matsala a ciki. In kare sa baki ka zo ka ɗiba ka yaki da shi, akwai tsutsan da ƙaramar ta jaririya daga cikinsu ta yi girman ɗan apple, cikin cikinka za ta fito. Sannan idan ta ƙosa kuma za ta yi girman kan ɗan jariri na mutum. Tsutsa ce cikin miyan kare take. An fahimci wannan? Don haka duk abin da musulunci ya karantar a yi ƙoƙari a kiyaye da shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum. Bayan haka Allah gafarta malam, don Allah ina son ka amsa min waɗannan tambayoyin nan. Shin ko allura na kare azumi? Wanda ake biya azumin kafara 61 kuma ya fara sai azumin Ramadan ya riskai, to wani zai aji? Ramadan zai aji ko na kafara? Domin na ji wasu malamai sun ce idan an fara azumin kafara ba a ajiya sai an kammala.
To, menene tambayar farko? Batun allura na kara azumi ko ba ta kara azumi, an yi irin wannan tambayar ga Lajina Adda'ima lil Buhuthi wal Ifta, inda suka bayar da amsa kamar haka, cewa idan dai mutum bai da lafiya ya kai matsawar har sai ai mishi allura, to ai akwai rangwame a musulunci ne ya aje azumi. Suna ba shi shawara na cewa ya aje wannan azumin. An fahimci wannan? In ya so daga baya sai ya ranka. Idan kuma yana jin ba zai iya ajiyewa ba, to mafi yawan allurori ba a yin su sai ga wanda ya ci abinci. An gane wannan? Ba mamaki alluran tana iya mishi lahani maimakon magani a yayin da ya kasance yana jin yunwa aka yi mishi ita. To idan alluran ta kasance kuma ba ta shafi an ci abinci ko ba a ci abinci ba, ba ta da alaƙa da wannan, to abin da za a lura da shi idan aka yi alluran, shin tana zama matsayin abinci gare ka? Idan matsayin abinci ce, to kiyasi wanda yake sahihi ya nuna cewa tana kara azumi. Idan ba ta matsayin abinci, to abin da ake amfani da shi shine, shin ana jin ɗanɗanonta a cikin baki? Domin akwai wasu allurai da idan aka yi maka su za ka riƙa jin ɗanɗanonsu a cikin baki. Idan ba a jin ɗanɗanonta a cikin baki, to ko an yi wannan alluran ba ta kara azumi. An fahimci wannan? Haka ma suka ba da fatawa dangane da ɗibar jini. Ya halatta a ɗibi jininka matsawar dai baka buguwa ka kai ga faɗuwa ko kuma ka buƙaci abinci. Sai dai ma ya halatta kai lafiyar kalau ka kara azumi domin a ɗibi jininka, da sharaɗin wanda za a ƙara ma jinin rayuwar shi na iya salwanta ko ya samu wata mummunar rashin lafiya idan dai ba a ƙara mishi jinin ba. Daidai wannan lokacin ya zan ba a iya jinkiri har a sha ruwa. Da fatar an fahimci wannan. Tambaya ta biyu. Mutum na kafara, alal misali ya sadu da matar shi a lokacin Ramadan, to me zai sa ya jinkirta azumin ya kai shi ga har lokacin da yake ganin idan ya fara kafara Ramadan zai kama? Duk wannan lokacin me ya bata mishi lokaci har ya kai haka? An fahimci wannan? Kun ga akwai sakaci a cikin wannan. To a daidai wannan duk lokacin da aka samu sakaci, malamai suka ce to ya azumci azumin shi na Ramadan, ya dakatar da wancan. Ran sallah kuma kada ya azumi, domin azumi haramun ne a yinin sallah. Da a ce kana tsakayyan azumin kafara sai sallar ya ta faɗo ko sallah ta aji azumi, to za ka aji wannan yinin sai gobe sai ka ɗora. Ba za a yi azumi a wannan yinin ba, duk da yake akwai laluran da ta sa a yi azumi, amma ko ba za a yi ba. An fahimci wannan? To sai ka dakanta sai bayan sallah da kwana ɗaya sai ka fara ranka, ka ci gaba da yin kafarar. Duk azumin da ka azumta kuma sai ka ciyar da miskini, saboda sakacin wannan azumin da ka yi tun bara baka ranka shi ba har ya game da wannan. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum. Allah ƙara wa malam lafiya da tsawancin kwana, ma'ana tsawancin rai kenan. Ya ce tambaya ta farko, na ji hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce mafi alherin sahu shine wanda aka fara daga hannun dama, sahu na farko. To sai ga wani malami na ji ya ce sahu daga tsakiya ake fara shi. Da Allah malam, menene inganci wani?
To na farko ne ka roƙa min lafiya da kuma imani, ya yi tsawon rai ko? Sa'an nan na biyu, hadisin da ya karanta ba haka yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya ce mafi alkhairin sahu shine sahun gaba. An fahimci wannan? Su ko mata mafi alkhairin sahunsu shi annabaya. Idan ana haɗe masallaci ɗaya maza da mata, ya zan an sanya wata alama da ta raba wurin mata da wurin maza, to mafi alkhairin sahu ga maza shine na gaba, wanda ya fi nisa ga sahun mata ko? Sannan mafi sharrin sahu na maza shine wanda ya kusanci na mata, wato sahun baya. Su ko mata mafi alkhairin sahunsu shine wanda ya nisa ga maza, sahun baya can. Mafi sharrin sahunsu shine wanda ya kusa ga maza, sahun gaba. Kun ga musulunci bai buƙatar haɗuwar mata da maza ko? Don haka mafi sharrin makarantun ne su ne waɗanda a haɗe da mata da maza. Sai dai ko ba za mu daina zuwa makarantun nan don haka ba. An fahimci wannan? Malaman musulunci sun riga su yi mana fatawa. Akwai fiye da profesa 1000 daga cikin malaman musulunci da suka yi fatawan za mu iya zuwa tun da lalura ta kama mu. Ba mu iya rayuwa a wannan lokacin sai da ilimin na zamani. Sai dai ya zama wajibi ga al'ummar musulmi su yi ƙoƙari su buɗe makarantun ne waɗanda suke na maza kawai, sannan a buɗe na mata kawai, domin a rage wannan fasadin da ake samu a cikin al'umma. An fahimci wannan? To ya yi tambaya ne dangane da ina ake fara sahu. Abin da ya nuna yadda ake fara sahu shine hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana sallah, Abdullahi da Abbas ya tsaye a hagun shi ko? Annabi ya riƙa kunnen shi, ya jawo shi, ya mai da shi gefen dama. Nan malamai suka ce idan mutum biyu suka haɗu za su fara haɗa sahu, to su fara shi daga dama, saboda manzon Allah ya jahi ɗan Abbas daga hagu ya mayar da shi ina? Dama. To ba sahu ba, al'amarin musulmi ga baki ɗaya ana son ya yi shi da mi? Da dama. Za ka sa zobe ka sa ga hannun dama, ka sa agogonka ga hannun dama, ka ci abinci da hannun dama, riga ka fara sa hannun dama, wando ka fara sa hannun dama. Imamun Nawawi ya ce yankan aka fa ka fara da hannun dama, ko hannun dama farcen da ya fi zama na dama shine ƙaramin farci, a ɗauko a kai ga babban farci. Shi kuma hannu hagu sai ka dibi farcen da shine na dama, babban farci, shi kuma sai a fara a kai ga ƙaramin farci na hagu. Yana a sharhin Muslim na Imamun Nawawi. Don haka duk al'amarin da za a fara, duk da aski za ka fara, ce mai ma'aski ya fara aske dama sannan ya aske hagu. Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, Annabi dama ke fara askewa sannan ya aske hagu. Ya aske dama, ya ɗauki gashin dama ya ba Talha, Talha ya sa gashin cikin aljihu, shi kuma ya ɗinki. An fahimci wannan? Don haka ana son al'ummar musulmi su riƙa damanta ga al'amuransu, sai fa al'amarin da ya shafi ƙazamta, kamar shiga ban ɗaki sai ka shiga da kafar hagu ko? Kamar wajen ainihin yin tsalki haka sai ka yi amfani da hannun hagu ko? Duk wani abu da ya shafi ƙazamta sai a yi amfani da hannun hagu, amma abin da ya shafi tsafta to wannan abin hannun dama ke amfani da shi. Sai Yahudawa suka rikita abin, aka ga agogo hannun hagu ne, menene da sauransu. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye da wannan. An fahimci wannan? Don haka sahu ana fara da dama, amma kuma masallaci na da faɗi can gefe, ga liman nan tsakiya, ga sahu can gefe ƙwarai. Malaman musulunci suka ce a'a, ba shi ake nufi da damantawa ba. Ana nufi a fara da tsakiya, ana ɗanyi dama haka, ana bajewa haka, sahun na ƙara faɗi. Suka ko ba da hujja mai kyau dangane da wannan. Akwai littafin abin nan Fatawul Ma'asirin da makamantansu, duka an ambaci dalilai masu ƙarfi da suka hukuntar da yin haka. Sai a kuma ma littafan domin samun waɗannan hujjoji insha Allah ta'ala.
Tambayar su ta biyu ke cewa na riski liman yana sallar la'asar a raka'a ta uku, wato na samu raka'a ɗaya kenan. Idan na tashi zan kawo sauran raka'o'in, Fatiha da sura zan karanta ko Fatiha zan karanta kawai?
Raka'a uku ya samu ko?
Eh, a raka'a guda kawo sauran.
Masha Allah, sai a ɗan ƙara min lokaci dai kaɗan, ko da minti 2 na zuwa 3, domin wannan tambayar ta samu damar ansa ta, sai ta kasance tambayar ƙarshe kenan. Wato ga lamarin Cika sallah gaskiya mutane suna samun matsala mai yawa a nan, wanda da yawa daga cikinsu babu mamaki rashin cikakken ilimi ne. To Allah ko bai kawo mutum ga abin da ya aikata babu cikakken ilimi matsawar yana zuwa makaranta. Don haka ga gyara nan, idan ka samu sallah ko raka'a nawa ka samu, kada ka auna da cewa raka'ar da liman yake ita ce kake yi. Ka tarar da liman ya yi raka'a uku, raka'a guda ce ta rage ko? To shi tashi ce ta huɗu, kai kuma taka ce ta farko. Don haka za ka sallace ta matsayin raka'a farko, sai dai za ka yi ta ne da ƙa'idar cewa duk da yake raka'a farko za ka karanta Fatiha da sura ko? To nan za ka yi Fatiha kawai ne, domin liman yakan iya ɗauke maka wasu ayyuka na sallah. Don haka za ka yi ta kamar yadda liman yake yin wannan raka'an gabaki ɗaya, amma shi ta huɗu ce tashi, kai kuma ta farko. Idan ka tashi mai da raka'a ta biyu sai ka yi Fatiha da sura ka zauna. Sa'annan ta uku kuma ka yi ta kamar yadda kowa ke ta uku, Fatiha kawai. An fahimci wannan? Ta huɗu ma ka yi ta kamar yadda kowa ke yi. To ya aka yi ga raka'a ka ta farko ko Fatiha kawai ne, liman ya ɗauke maka wannan, domin yana sa ka zama inda baka tashi zama ba. An fahimci wannan? Kuma idan ka same shi yana ruku'i, ai ruku'in za ka yi. To wannan raka'an da ka tarar da liman na ruku'i, kai ruku'in, baka yi Fatiha cikin ta ba ko baka yi sura ba. Ya aka yi? Shi ya ɗauke maka. Kamar yadda ya iya ɗauke maka Fatiha da sura, to a nan ya isa ya ɗauke maka sura a raka'a ka ta farko. An fahimci wannan? Haka ma kamar irin sallar da aka fi samun matsala kanta ita ce sallar magariba. Ka zo ka tarar da ana sallar magariba, sai ka rasa raka'a ɗaya. Shin ya za ka ranka wannan raka'an? Wasu idan sun miƙe sai su yi Fatiha da sura a bayyane ko? Ramawa ga raka'a can ta farko da ba su samu ba. To wannan shi ma kuskure ne, duk da yake akwai malamai masu irin wannan fahimtar. Abin da daidai shine raka'an nan da ka samu tare da liman, ko kuma raka'o'i biyu da ka samu tare da shi ko, tunda guda ce abba ka samu ba. Ka ɗauki guda ita ce ta farko, guda ita ce ta biyu. Yanzu raka'a ta uku ka tashi kai, kada ka kula da siffar da kai waɗancan raka'o'in. Yanzu raka'a ta uku ce za ka yi. Ya ake raka'a ta uku? Fatiha ake karanta ba tare da sura ba a sirce ko? To haka kai ma za ka yi, sa'an nan sai ka zauna. An fahimci wannan? Hadisi na Sahihul Bukhari, yana Muslim, yana Tirmizi, Abu Dawuda, Nasa'i, Ibn Majah, yana cikin har Muwatta ta Imamu Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam na karantar da mu, idan ɗayan ku ya tashi zuwa masallaci, to kada ya gaggawa kuma kada ya gudu, ya zo da natsuwa. Abin da ya samu tare da liman ya sallaci shi, abin da bai samu ba fa, annabi ya ce fa'atin mu, ku cika shi. Malaman larabci suka auna fa'atin mu ɗin nan gabaki ɗaya, suka ce fa idan aka ce fa'atin mu, lalle wannan raka'an taka ita ce ta farko. To sai aka samu kuma wani hadisi sai ce faqadu. Sai wasu malamai suka fassara faqadu ɗin nan kuranka. To kalmar alqada'u kuma kalma ce ta larabci mai ma'ana biyu, wato tana da harshen damu. Akwai inda take da ma'ana ku cika, akwai inda take da ma'ana ta cikawa, akwai kuma inda take da ma'ana ta rankawa. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu. Menene fasarar wannan? Idan kuka ranka sallar juma'a, idan kuka yi mi, idan kuka cika sallar ku, kun ga kenan faqadu ɗin nan sai ya koma na da ma'ana ta fa'atimu ɗin nan. Rikici yayi yawa, Imamu Malik ya ga rikici yayi yawa, wasu suna cewa faqadu a ranka, wasu suna cewa fa'atimu. Yace to bari a raba rikicin. Dama duk inda aka samu irin wannan rikicin, da yawan lokuta Imamu Malik yakan shiga tsakiya ya raba wannan faɗan. Sai ce to abin da ya kamata, fa'atimmu, ai fa'atimmul af'ala, ku cika ayyukan sallah. Aiki na sallah cika shi ake yi, amma faqadul qira'a, ita kuma qira'a sallah ku ranka ta. Sai raba biyu. Don haka ya ce wajen sallan magariba da zaran ka rasa raka'a guda, to babu yadda za ka yi ka ranka raka'an nan ka ce wai akwai raka'ar da ake miƙewa ciki sannan da zaunawa. Shi yasa ake kiranta Ummul julus. Da ka rasa raka'a guda ka samu raka'a biyu, idan ka tashi kawo wata ba za ka yi Fatiha da sura ka miƙe ba, zauna za ka yi. Za ka ɗauki waccan matsayin ta farko, sannan wannan matsayin ta biyu, sannan ka ƙara wata kuma ka zauna. Kaga duk ka zauna ga baki ɗaya, shine Ummul julus. Ta wani ɓangare kuma, shi kuma na ɓangaren ƙira'a, ya ce to sai ka ɗauki ƙira'a kuma sai ka ƙira'a da ta kuce maka can baya, amma aiki cikawa za ka yi.
Faqadu da kuma wa'atimu. Malamai suka ce to Imamu Malik ya yi ƙoƙari mai yawa, Allah ya saka mishi da mafifici alkhairi, Allah ya mishi rahama. Sai dai mafi yawan malamai sun ce mafi kyawu shine dai a ɗauka faqadu ɗin nan bi ma'ana fa'atinmu, da aikin da ƙira'ar da komai duka cikawa za ka yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا.